Nan hudubar mu tana magana akan fada'ilul a'mali salihah, wato falala irin na kyawawan nagartattun ayyuka waɗanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kan ninka lada mai yawan gaske a kansu. Waɗannan ayyuka ɗin sun karkasu gida uku. Gidan farko shine aikin da ɗan adam yake ya tsaya a karan kansa. Wannan gida na biyu shine aikin da ɗan adam yakan yi ya amfana kuma ya amfani wani. Nan gida na uku shine aikin da yake buɗe maka wasu alhairai daga wajen Ubangijinka. Jama'a, mun kai wani hali da hudubobinmu duka a satuttukan nan da suke wucewa, mun gaya wa mutane cewa hanya duka ta toshe, duk wani wanda yake da wata dabara ta ƙare. Mu a gurinmu babu abin da ya kamata sai mutane su koma ma Allah. Wannan ita ce hanya guda ɗaya tal wacce Allah Tabaraka wa ta'ala zai tseratar da mutane. Kuma nagartattun ayyukanmu sukan zamanto wasila wacce Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai so mu, kuma zai yaye mana wasu matsaloli iri daban-daban. Saboda aiki nagari ana tawassuli da shi wajen fita daga musifa, wajen fita daga bala'o'i, wajen fita daga talauci, wajen fita daga kuncin rayuwa, wajen fita daga dukkan wasu al'amura da ka sani. Ayyuka nagartattu ana tawassuli da su. Da haka yasa wannan hudubar take magana akan falalar aiki nagari wanda ɗan adam zai yi tawassuli da shi domin samun fita daga cikin irin damuwar da yake ciki. Sawa'un wannan damuwar ta rashin tsaro ne, sawa'un wannan damuwar ta talauci ne, sawa'un wannan damuwar ta kashe-kashe ne, sawa'un wannan damuwar ta ma kowane irin hali, Allah Tabaraka wa ta'ala idan za mu koma gare shi mu aikata aiki na gari, ya isa mai tawassuli da wannan aikin domin fitar mu daga cikin halin da ake ciki. Hudubar ta fara da cewa godiya ta tabbata ga Allah, muna neman taimakonsa kuma muna neman shiryarsa, muna imani da shi, muna dogaro a gare shi, muna neman tsari daga sharrin rayukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya batar da shi to ba zai samu mai shiryar da shi ba. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, kuma lallai Annabi Muhammad manzansa ne kuma bawansa ne. Allah kai tsira da amintaswa da albarka bisa bawanka kuma manzanka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, tare da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shiryarsa. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoronku ga Allah yana yardar da Allah a kanku, kuma sa'an nan tsoronku ga Allah yana tsarkakar da ayyukanku zuwa gare shi, sannan tsoronku ga Allah yana kyautata zukatanku, sannan tsoronku ga Allah yana rayar muku da lahirarku da kuma duniyarku da lahirarku. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, to Allah zai sanya masa mafita akan kowane irin hali, kuma sannan Allah zai azurta shi ta inda bai tsammani. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ji tsoronsa yana sanya a sauƙi a cikin al'amarinsa, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya sake cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana kankare masa kurakuransa ya kuma girmama ladansa gobe kiyama. Ya ku musulmai, dukkan matattarar alheri gaba ɗayansa yana daga cikin ayyuka nagartattu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Dukkan tattarar sharri kuma daga kowane irin ɓangare yake sharrin yana daga cikin munanan ayyuka da muke aikatawa. Kun taba ganin wanda ya tabe saboda ya yi ma Allah da'a ko ya rasa rayuwa yadda yake da buƙata? Kuma kun taba ganin wanda ya samu ɗaukaka da daraja da saba ma Allah? Allah bai yi wannan ba. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya aljanna ta zamanto lada da tukuici ga waɗanda suke aikata aiki kyawawa kuma suke barin munanan ayyuka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wuta ta zamanto uquba da musifa da bala'i ga waɗanda suke aikata munanan ayyuka da kuma barin aikin alheri ba sa aikatawa. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cikin Alƙur'ani, yana cewa waɗanda duk suka bayar da haƙƙin da yake kansu kuma suka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala Kuma suka gaskata da kalma mai kyawu, zan sauƙaƙa musu a rayuwa, kuma za su kai ga samun sauƙi, ita ce shigewa gidan aljanna. Waɗanda duk suka yi rowa, suka hana haƙƙin Ubangiji, kuma suka wadatu da kansu, kuma suka ƙaryata da abu mai kyawu, zan sauƙaƙa musu zuwa ga tsanani, shine za su kai zuwa ga wutar jahannama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sake cewa waccar aljanna din na gadar da ita ne saboda aikin da kuka aikata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi a wata ayar yana cewa wanda duk ya ƙetare iyaka, ya yi zalunci, ya yi abin da ya ga dama, ya zaɓi rayuwar duniya a kan lahirarsa, to jahannama ita ce matattara, in ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ayyuka nagartattu su zamanto sabuba ga dukkan kowane irin alheri, zamanto sabuba ne ga dukkan alherin duniya da na lahira. Don haka ya kai musulmi, kada ka guji aikata aikin alheri, ko yaya ma aikin nagartaccen ya kasance, ka yi kwaɗayi akan aikata aikin alheri a duk yadda ka samu lokaci da ya sawwaka wato gare ka ka aikata wannan. Domin kai ai baka ma sani ba wani irin aiki ne na alheri wanda da shi ne Allah zai rinjayar da mizaninka wajen awon aiki ranar tashin lahira, ranar tashin alkiyama. Qur'ani yana cewa wanda duk ma'auninsa yayi nauyi, wato kyawun ayyukansa suka yi rinjaye, yana cikin rayuwa yardaddiya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yawaitawa daga aikin alheri komin ƙarancinsa yana kasancewa aikin ya zamanto mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa lalle Allah ba zai zalunci kowa ba misalin ƙwayar zarra. Idan aikin ya kasance mai kyau, Allah zai ruɓanya wannan aiki ɗin. Sannan Allah ya ce zan bayar daga waje na lada wanda yake mai girman gaske, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta yaya ayyuka masu alheri za su zamanto masu girma? Madalla da wanda ya haɗa tsakanin nau'o'in ayyukan alheri waɗanda suke maɗaukakansu da kuma ƙananansu, ma'ana manyansu da kuma ƙananansu. Madalla da wanda ya haɗa irin wannan aikin alheri. Jama'a, hanyoyin alheri suna da yawa. Abubuwa ƙofofin da ake bi a isa wajen Ubangiji a buɗe suke. Allah bai toshe ƙofarsa, yana buɗe ƙofarsa ne. Ayyuka nagartattu yalwatattu ne, suna da fage mai faɗin gaske, suna da al'amura da yawa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa ku yi gaggawa zuwa ga gafara, wannan gafarar daga wajen Ubangijinku ne, da kuma aljanna wacce faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasai, mun tanade ta ne dan masu tsoron Allah, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sake faɗi yana cewa ku yi tsere, ku yi gaggawa zuwa ga gafara, wannan gafarar daga wajen Ubangijinku take, ku yi gaggawa zuwa ga aljanna wanda faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasai, kuma Allah ya tanade ta ne ga waɗanda suke masu tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a wata ayar yana cewa ku yi tsere zuwa ga aiki nagartattu da neman gafara a wajen Ubangijinku da kuma aljanna wanda muka yi tanadinta, tanadin na girmanta ya kai faɗin sama da ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun tanade ta ne ga waɗanda suka yi imani, suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzon Allah. Wannan ya ce falala ce wacce take mai girma, yana ba da ita ga wanda shi yake so, shi Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Allah ma'abocin falala ne wacce take mai girma. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake cewa ku yi tsere zuwa ga aikin alheri wanda makomarku zuwa ga Allah ne, kuma Allah zai ba ku labari da dukkan abin da kuke aikatawa, da dukkan irin abin da kuka yi saɓani, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba ku labari. Kamar yadda ya zamanto akan musulmi, wato yayi kwaɗayi akan aikata aiki nagartattu, ko da ko wannan aikin ɗan kaɗan ne. Abin da ya kamata ka ji tsoron aikata aikin zunubi, ko da kuwa zunubin nan ƙanƙani kake kallonsa, domin baka san irin musifar da zai jawo maka ba a gobe tashin alkiyama. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa na hane ku da wulaƙanta zunubi, kada ka aikata zunubi ka rinka ganin sa ɗan ƙanƙani ne kana dariya, baka san musifar da zai iya jawo maka ba gobe kiyama. Manzo Allah yake cewa ai waɗannan zunubai ƙanana wato sukan tattaru su tattaru Har su kai ga cewa sun halakar da ɗan adam. Ya ku bayin Allah, ayyuka nagartattu waɗanda suke da falala sun karkasu ne zuwa gida uku. Gida na farko shine ayyuka nagartattu waɗanda suka zamanto amfaninsu yana iya komawa ne ga wanda ya aikata su, ma'ana ba za su tsallaka su je ga wani ba. Dukkan abin da ka aikata a wannan babin naka ne kai kaɗai, baya iya tsallakawa ya amfanar da ɗan uwanka, sai dai zai yi ta bibiyar maka da ayyukan alheri. Misali irin waɗannan ayyuka kamar yin sallah, kamar yin zikiri, kamar yin azumi da makamantansu, duk wanda ya aikata su a kansa yake aikatawa, amfaninsu baya tashi daga kansa ya kai ga wani. Ya zo a irin wannan nau'i akwai kwaɗaitaswa mai yawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa mutane. Daga hadisin Abu Huraira, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wani irin aiki ne ya fi bayan wajibi da Allah ya ɗora mun? Sai manzon Allah ya ce sallah cikin dare ya fi kowanne. Sannan sai aka tambaye shi wani irin azumi ne bayan Ramadan ya fi falala? Manzon Allah ya ce sharul Muharram. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi daga Anas, Allah ya yarda da shi. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda ya yi sallar alfijir a cikin masallaci, sa'annan sai ya zauna yana ta ambatan Allah har sai da rana ta fito, sa'annan sai ya sallaci raka'a guda biyu sai ya fita daga masallacin, hakan din zai zama lada a gare shi kamar wanda ya aikin hajji da umra, in ji manzon Allah cikakku. Yace in ji manzon Allah cikakku, cikakkun hajji da umra. Munzir ya ce wannan hadisi isnadinsa yana da kyau. Hadisi na biyu daga Aba Huraira, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, a farkon wunin sai ya faɗi wannan sau 100, zai kasance daidai da ladan wanda ya yanta bayi guda 10 daga gidan 'ya'yan Annabi Ismail alaihi salam. Sannan kuma za a rubuta masa kyawawan ayyuka guda 100, sannan za a shafe masa munanan ayyuka guda 100. Sannan wannan abin da ya yi zai kasance tsari a gare shi a wannan wunin daga shaiɗan, bai isa ya rinjaye a kansa ba har sai ya kai yamma. Sannan kuma babu wani da zai iya zuwa da wata falala sama da wannan falalar sai wanda ya zo da abin da yake sama da abin da shi wannan bawan Allah ɗin yayi. Ya zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man qala subhanallahi wa bihamdihi, wanda duk ya faɗi wannan a wuninsa na farko da ƙarshen wunin ya faɗa sau 100, to babu wani mutumin da zai zo da wata falala da girman daraja a gurin Allah sai wanda ya zo da kwatankwacin misalin irin abin da ya yi ko kuma wanda ya zo da fiye da nasa. Yana daga cikin mafifitan ambatan Allah shi ne irin zikirin da ake a guraben sallah da kuma wasu azkar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta. Babi ne wanda ya tattaro alherin duniya da kuma lahira, wanda yake tunkuɗe sharrin duniya da kuma abin ƙi a cikin rayuwa. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kai azumi a kowane wata sau 3, za mu baka ladan wata guda. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk ya azumi 3 cikin kowane wata, to kowace ɗaya tana da 10, za mu bashi ladan wata guda. Nau'i na biyu daga cikin falalar ayyuka wanda musulunci ya zo da su, wanda wannan nau'in shine nau'in da wato falalarsa take tsallakawa ga mai aikatawa ta kai ga waninsa ɗan uwansa ya amfana da su. Irin wannan aiki yana daga cikin kyautata ma halitta, kyautata ma kai, kyautata ma makwabta, kyautata ma abokan zama, tsere cikin ayyukan alheri ta yadda ɗan adam zai rabauta da dukkan ayyukan wato alharen duniya da kuma na lahira. Hadisin Abu Zarri ya zo wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake tambayan manzon Allah yana cewa shiryar da ni ya manzon Allah akan aikin da idan na aikata shi ko in bawa ya aikata shi zai shiga aljanna. Manzon Allah ya ce kai imani da Allah. Sai ya ce ya manzon Allah, ai tare da imani muke rayuwa insha Allah. Sai manzon Allah ya ce kai sadaka daga cikin abin da Allah ya azurta ka, yana ka ba da sadaka. Idan ka kasance baka da wannan abin da zaka ba da sadakar, ka faɗi magana mai kyawu da harshenka, ita ma ladan sadaka ne. Idan ku ka kasance ba kurma ne, wato harshenka baya iya furtawa, Ka kame bakinka, ka kame hannunka, ka kame kafafuwanka daga yi ma wani mutum sharri. Wannan kadai ya ishe ka zaka samu rahama a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ba da misalin tausayi ga wanda ya shiga wani irin hali ko rashin lafiya ko ta buƙata, ka taimaka masa, Allah zai taimaka maka kuma zai sauƙaƙa maka al'amura. Ya zo a cikin hadisi da manzo Allah yake cewa wata mata bagiya, ma'ana mazinaciya daga cikin Bani Isra'il, ta shayar da kare ruwa, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta mata. Sannan ya zo a wani hadisi manzo Allah na cewa dukkan ma'abocin hanta ɗanya, ko ka bashi ruwa, ko ka ciyar da shi, ko ka yi masa wani abu da zai ji daɗi, kana da lada mai girma. Ya ku bayan Allah, zo cikin hadisi na manzo Allah yana cewa yin azumi da yin sadaka da halartar jana'iza da gaida maras lafiya ba za su haɗu wa mutum ba a wuni ɗaya face Allah ya rubuta masa shigewa aljanna. Ya ku bayan Allah, Allah ya haɗa alhairai mai yawa a cikin ibadarsa. Daga cikin alhairan da ya tara da yawa akwai yin addu'a, mafificiyar ibada wadda take kusanta ɗan adam zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah da ita ne yake ɗauke dukkan wasu buƙatu ya biya wasu buƙatu, ya kuma kyautata rayuwar mutane a cikin wannan duniya da kuma lahira. Ku roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala alhairin duniya da kuma alhairin lahira, domin ita addu'a ta tattara dukkan alheri. Babu wani mukami a hannun ɗan adam musulmi wanda ya kai yin addu'a. Addu'a sha'aninta babba ne, al'amarinta mai girma ne, musamman ma a lokacin da fitintunu suka yawa, a lokacin da hatsarurruka suke ta faruwa da fitintunu da kuncin rayuwa da takaici. Babu shakka mu a wannan zamanin muna rayuwa ne a cikin wani irin hali na tsananin al'amura, kashe-kashe sun yi yawa, sace-sacen yara sun yi yawa, har da manya, har ma da manyan mutane, takaici iri daban-daban, kashe-kashe da kashen mutane, da halattar da jinin wasu da wasu suke yi cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, tare da saukar da bala'o'i iri daban-daban wadda babu mai iya ɗauke su sai shi Allah. Hanya guda ɗaya ita ce tuba ma Allah, ita ce roƙo ga Allah, a koma gare shi. Shi mutum musulmi yakan yi ma kansa addu'a, yakan yi ma waninsa wato addu'a, yakan yi addu'a akan musuluncin ya ce Allah ya taimaki musuluncin, yakan yi addu'a Allah ya ɗauke tsanani, yakan yi addu'a Allah ya cire saɓani a tsakanin al'ummar musulmai, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala mai bayaswa ne kuma mai ji ne. Ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Ya zo a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa addu'a ita ce ibadar. Ya zo a cikin hadisi yana cewa ku roƙi Allah akan bala'in da ya same ku, domin Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗebe muku kuma ya gafarta muku, ku tuba gare shi. Ku roƙi Allah, ka roƙi Allah ya kai musulmi, ka roƙa ma ƴan uwanka musulmai, ka roƙa ma kuma dukkan waɗanda suka jibinci al'amarinka, ka sauƙaƙa al'amuransu, ka yi musu addu'a da Allah ya yi musu dukkan tsanani da baƙin ciki da takaici wanda ya sauka a kansu, domin Allah Tabaraka wa ta'ala mai amsawa ne. Nau'i na uku daga cikin waɗannan ayyuka su ne ƙofofin aikata alheri. Ka kame sharrinka daga dukkan wadda bai maka komai ba, ka kame cutaswarka daga dukkan wadda bai ma komai ba, ka kame cutaswa ga dukkan sauran mutane, ka kiyaye harshenka akan zagin mutane, ka kiyaye gabanka akan yin sabo da Allah, ka kiyaye mutuncinka da mutuncin wasu mutane, ka kiyaye kyawun ayyukanka, ka zamanto kamamme nagartaccen bawa wanda al'umma za ta huta daga sharrinka, kuma al'umma ta huta daga dukkan abin da yake fitowa daga gare ka wajen mummuna. Abi Zarrin ya tambayi manzon Allah ya ce, ya manzon Allah, wani irin aiki ne yafi? Manzon Allah sai ya ce imani da Allah, sannan jihadi dan Allah, sannan sai ya ce ya Rasulullah, idan na yi rauni ba zan iya jihadi ba fa, yaya za a yi? Ya ce kame daga sharri, kar ka yi ma kowa sharri, wannan ma ladan sadaka za a rubuta maka. Ya ku bayan Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa wanda duk ya aikata aiki nagartacce to yayi dan kansa ne, wanda duk yayi mummuna to ya ɗauka ma kansa bala'i. Sa'annan kuma dukkan mu zuwa ga Allah za mu koma gaba ɗaya. Qur'ani yana cewa wanda duk ya aikata aiki nagartacce misalin ƙwayar zarra na alheri zai gan shi, wanda ya aikata mummunan aiki na sharri misalin ƙwayar zarra zai gan shi.
Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa in kun nesanci manya-manyan zunubai kuka tuba daga abin da na hana ku, zan kankare muku ƙananan kyauta, kuma zan saka ku a cikin gidan aljanna a wata mashiga wacce take mai girman gaske. Ya ku bayin Allah, kowa ya tsaya da abin da Allah ya ɗora masa na wajibi, matuƙar tsayawa. Ku yawaita daga roƙon Allah daga halin da ake ciki, ku yawaita da tuba ma Allah, ku yawaita da yin addu'a, domin Ubangiji mai tausayi ne. Ubangijinku yana cewa, ya ku masu imani, ku yi mun ruku'u, ku yi mun sujjada, ku bautata mun ni ne Ubangijinku, ku aikata aikin alheri, kuma zan ji tausayin ku, zan ba ku rahama. Ku yi makanku hisabi tun kafin mutuwa. Dukkan wanda ya makansa hisabi kafin ya mutu, Allah zai sauƙaƙa masa hisabi a ranar tashin alkiyama. Ku kyautata zukatanku da yin ikhlasi da tsarkake Allah, Allah zai kyautata ayyukanku da makomarku. Allah Tabaraka wa ta'ala baya kallon zukatanku, innama yana kallon abubuwan da zukatanku suka kudurce ne, bai kallon surarku, innama yana kallon abubuwan da kuke aikatawa da zukatanku. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ورض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارض عنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين يا رب العالمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا رب العالمين. اللهم أزهر أنوار هدي محمد صلى الله عليه وسلم في كل زمان ومكان يا رب العالمين، إنك أنت القوي المتين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم أصلح شأنهم يا رب العالمين. اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين يا رب العالمين. اللهم حفظ دينهم، اللهم حفظ أموالهم يا رب العالمين. اللهم حفظ أرواحهم ونفوسهم وأعراضهم، اللهم حفظ أعراضهم يا رب العالمين. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة وسائر ولايات نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تسلل على المسلمين الأشرار، اللهم لا تسلل على المسلمين الأشرار، اللهم لا تسلل على المسلمين الأشرار يا عزيز يا غفار. اللهم لا تسلل على المسلمين الكفار يا رب العالمين يا قوي يا عزيز. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة أمورنا، وأصلح اللهم ولاة أمورنا، وأصلح اللهم ولاة أمورنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي